Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna maka yadda aka kalli bidiyo kamar kyauta a wayarka. Amma kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance yau ne farkon zai ka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna ma alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka yi like na wannan bidiyo inda dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu fara bidiyon. Okay, firstly dai idan ka shigo cikin YouTube ɗinka, da ka shigo cikin YouTube ɗinka, ka danna kan YouTube ɗinka kamar haka. Da ka danna kan YouTube ɗinka kamar haka. Okay, bara mu jira ya buɗe kenan. Okay, da zaran YouTube ɗinka ya buɗe, zaka zo ka nemi bidiyon da kake so ka kunna. Ga wani bidiyo na Izzar So shi muke so mu kalla, amma muna so mu samu sauƙin cin data nan da ake. Zaka danna kan bidiyon kamar haka. Da zaran ka taɓa kan bidiyon kamar haka. Okay, da zaran bidiyon ya buɗe maka kamar haka, zaka bayan sun ɗora mata labarin skipping ɗin. Okay, kamar da kuke gani, ga na skipping na bidiyon, na tsayar da shi. Da bidiyon ya buɗe maka kamar haka, zaka zo ka danna ka tsayar da bidiyon kamar haka. Da ka tsayar da bidiyon nan kamar haka, ga wani alamar ɗan settings a nan gurin na kewaye muku. Za ku danna alamar wannan ɗan settings ɗin. Da ka danna alamar wannan ɗan settings ɗin, zai kawo maka option kamar da kuke gani, ga sunan kala kala. Za ka zo ka danna wani option ɗin na farko, ga nan za ka ga quality na auto. Wannan wanda nake muku ɗin shine za ka ga quality, ga auto, ga kuma kalar resolution ɗin da bidiyon ya sa maka. Za ka zo ka danna kan kalar resolution ɗin wajen 144p ɗin nan, kamar duk wanda ya nuna maka kan shi za ka danna, ko 1080 ko 240 ko 360, akan shi za ka danna. Da ka danna akan shi kamar haka, zai watsa maka option guda huɗu. Da ka danna kan shi kamar haka, zai watsa maka option guda huɗu: ga auto recommended, ga high picture quality, ga data saver, ga advanced. Za ka zo ka clicking akan advanced, wannan na ƙarshe ɗin nan, wannan na ƙarshe, ba wannan na saman ba, wannan na ƙarshe, wannan na ƙarshe ɗin, advanced ɗin. Da ka danna akan advanced, zai watsa maka kalar resolution ɗin da bidiyo yake da shi, quality for current video. Zai watsa maka yawan nauyin bidiyon, ga nauyin bidiyon gaba ɗaya ya kai 1080p, kalar quality ɗin ya kai 1080p, ga kuma 720p, ga 480p, ga 360p, ga 240p, ga 144p. To idan kana so ka samu sauƙin cin data nan, zaka zo ka mai da shi a na ƙarshe nan 144p ɗin nan. Da ka mai da shi akan 144p ɗin nan, so haka misali wannan bidiyo ga shi dai minti 4 yake. Haka misali idan za a ci maka data a 144p ɗin nan, idan za a ja maka ₦5 akan wannan kasa a 240p, to za a ja maka ₦10. Idan kuma kasa a 360p, za a iya ja maka ₦20. Idan ka saya a 480p, za a iya ja maka 30. Idan kuma ka saya a 1080p, za a iya ja maka 70 ma akan. Kaga dai wannan bidiyo minti 4 yake, to 1080p shine makwarar cin data. Abu dai mafi sauƙi, a 144p za ku dinga barin bidiyo, kuma duk in ku shigo bidiyo za ku yi kallo a YouTube, ku dinga kula da wajen resolution ɗin kuna dan sassaita shi, saboda idan ka shigo bidiyo ba tare da ka kula da wajen resolution ɗin shi ba, YouTube suna samun mutum bidiyo mai nauyi ne ba tare da ya sani ba, zai je ta asaran data inda nan kaga data mutum tana karewa. Okay, so ku ci gaba da yin subscribing ɗin YouTube channel namu Uzairu TV Village domin samun sabbin bidiyoyi akan technology. Okay, so sai idan mun haɗa da ku a bidiyo na gaba, a huta lafiya.